Ana nan dai ana karatu. Allah ya bada lada.
To amin. Madan ina kuma zuwa?
A'a, ina na saba zuwa mana, ko za ki je?
A'a, sai kin dawo.
Shikenan, sai an jima.
Matar so ce, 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 matar so, matar so.
Wai Aisha, me damuwar ki ne? Kin ƙi min abin da raina yake so, to me yasa zaki riga bibiya ta ne? Haka ake yi?
Wai Faruk, me yasa kake son ƙuntata zuciyata? Wallahi zuciyata ta farfasa take yi.
Kin iya tsara ƙwallo a baki, amma a zahiri ko jagilin baki iya ba. Kin iya zama ki tsara mutum, ki gaya masa makalamai wanda za su kwantar masa da hankali, amma a zahiri in an ce ki aiwatar ba zai taɓa aiwatuwa ba. To me haka?
Shikenan, na amince zan yi abin da kake so in dai hakan zai zama silar farin cikinka.
Tabbas da gaske kin amince?
Eh, amma dan Allah ina so in roƙi alfarma. Bana son kowa ya ga bidiyon idan ba kai ba.
To yanzu ban da abin ki Aisha, ya za a yi wani ga bidiyon wadda nake so a cikin zuciyata? Ni hakin sa ma na saki jikina wallahi tallahi. Amma ya kamata mu je in dan miki shopping a matsayin tukuici. Ko? Yawwa in dona. Ke ba amma da mutum yana
Ina sauraron ki.
Yaya, daman tambaya ce da ni. Menene bambancin sujjada ƙabali da sujjada ba'adi?
Oh, na farko kika yi?
Eh, mantuwa ne. Ɗazu ne ina yin sallar la'asar sai na manta, a maimakon in yi raka'a huɗu sai na yi raka'a biyar, to sai na rasa yadda zan yi in gyara sallar tawa.
To, ita sujjada ba'adi ana yin ta ne yayin da mutum ya ƙare a sallah. Sannan kuma ana yin sujjada guda biyu. Bayan mutum ya sallame kenan, ya yi sallama, sai wannan sujjada. Ita kuma ba'adi ana yin ta ne yayin da mutum ya rage a sallah. Sannan kuma mutum zai yi ta ne kafin sallama bayan ya yi tahiyya. Ina fatan kin fahimta.
Ok, yanzu dai ɗazu da na yi ƙari sujjada ba'adi ya kamata in yi.
Ƙwarai da gaske.
Shikenan yaya Umar, na gode.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara ilimi.
Sai ki je ki rama.